Yi wasa da sallah lokacin da nake budurwa, wanda ni kaina a lokacin abin yana damuna, har ya kai da lokacin da na yi wa Allah alkawarin cewa ba zan ƙara wasa da sallah ba, kuma in na ƙara Allah ya wulaƙanta ni. Amma wallahi malam, sai da na ƙara wasa da sallah. Amma bayan na yi aure na dawo ina yin sallar yadda ya kamata, wanda yanzu ina da yara uku. Malam, ina hukuncin wannan alkawarin da na yi wa Allah da ban cika ba, da kuma ya zan rama wa'annan salloli da na bari? To wannan alkawari da kika yi ma Allah za a bashi hukuncin annazar, bakance. To idan mutum ya karya bakance, abin da yake kansa shine kafaratul yamin, kafarar rantsuwa. Saboda haka zaki kafarar rantsuwa, ki ciyar da miskinai 10, kowane miskini ki bashi mudu 2 na abinci, na ɗanyen abinci, ko shinkafa ko masara ko wake ko dabino ko makamancinsa, mudu 2. Ko kuma in ma kika dafa abinci na mutum 10, irin abin da aka saba ci a nan, a tuwo da miya da ɗan nama, ko wake da shinkafa da mai da yaji, ko wannan ma aka yi aka ba mu mutane 10 su ci, a wannan ya wadatar wajen kafara. In kuma babu halin abincin, to sai a yi azumi 3. Ko da yake ko da halin ma aka yi azumi 3 yayi, tunda ita kafarar ba ala tartibi ba ce, ala takhyir ce. Duk da zahirin Alkur'ani ya nuna tartibi ce, to amma tartibin an ɗauke shi ta fuskar al-istihbab, mustahabbanci. Amma dangane da sallolin da kika yi kika bar su ɗin, to fuska biyu ne ga malamai. Mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa za ki rama su har sai kin nutsu akan cewa kin rama dukkan waɗanda suke akan ki na farilla da baki ba, kin nutsu akan cewa kin gama sauke wannan nauyi. Saboda ita sallah ta kasance farilla akan muminai, zimman mutum ba za ta barranta ba sai ta yi. Mafiya yawan malamai akan wannan suke. Waɗansu kuma daga cikin malamai sun ce a ramuwar sallah ga wanda ya manta ta ne, ko a wato ya gafala daga yinta, ya sha'afa ko ya bacci bai samu yayi ba. Amma wanda ya bar sallah da gangan, wato ko ya rama ma Allah ba zai karɓa ba, sai dai ya ta istighfari, ya ta ayyukan ƙwarai. Wani abin da hankali na ya fi kwanciya da shi shine mutum ya rama din, shine abin da mafiya yawan malamai suka tafi a kai. Da shi kuma nake yi miki fatawa, Allah kuma ya taimake ki wajen yin wannan, kuma kada ki sake irin wannan har ki ce ma ki rantsuwa cewa idan baki kaza ba Allah ya wulaƙanta ki. Ba a yi ma Allah wannan.